Yadda mutum zai koyi yadda ake amsa questions na WAEC da NECO baki ɗaya. So saboda haka za mu yi ƙoƙari da mu ga cewar mun tattauna akan abubuwa masu muhimmanci da dukkanin dabaru da mutum yake buƙata domin ya ga cewar ya koyi yadda zai sarrafa ya bajintarsa da sauran abubuwan da ya kamata yayin da yake gudanar da exam ko kuma yayin da zai gudanar da exam, kowace irin exam, ba wai iya WAEC da NECO ko kuma JAMB ba. Kowace kalar question, any kind of questions, papers da za ka fuskanta nan gaba da yanzu da kuma sauran dai duk wani time dai da za ka iya fuskantar wani question paper. So saboda haka mu kasance masu following domin mu fara sauraron abubuwan da yawa da za mu tattauna. Saboda a gaskiya, sorry, na zo da tarin abubuwa da yawa da yawa da nake so gaskiya in faɗa da yawa, saboda cewar ni na fi so idan zan yi abu kawai in yi ɗaya mai gabatarwa, wato ma'ana in na gama bayani akan abu kawai na riga na wuce sa, sai dai kuma in kawo wani chapter gabaki ɗaya. So yanda za ku yanzu abubuwan da za mu tattauna a kai tun daga kan abubuwan topics ɗin da ake tattambaya a wannan a JAMB questions da kuma abubuwan da suka shafi NECO da kuma WAEC, duka da kwai questions ne yawanci, kuma all questions ɗin suna kasancewa suna da similarities ne. So saboda haka sai dai ku ga maybe a wannan questions paper, a wannan exam ɗin wannan ɓangaren bai fito ba, amma kuma a question kaza shi kuma wannan question ɗin ya fito. Saboda haka duk abubuwan da ake tambaya kusan kawai suna da iri ɗaya ne baki ɗaya. To za mu yi bayani akan abubuwan da suka shafi duka da suka dace da abubuwan da ake tambaya da kuma yadda za a sarrafa questions domin a tabbatar da cewa an ba da amsar da ta dace da kuma yadda ya kamata. So san cewa abu na farko kamar inda nake faɗa shine addu'a. Addu'a kamar yadda kuka ta zo a farko kuma ita ce za ta zo a ƙarshe. So in dai za ka fuskanci question, ita ce farko kuma ita ce ƙarshe. Ita ke a musulunce ita ce ginshiƙi, sannan kuma duba da yanayin yadda su masu gudanar da exams ɗin, ko in ce masu marking ɗin exam ɗin, yaya suke gudanar da marking ɗin exam ɗinsu. Saboda haka addu'a duk ita ce gaba da abin da za a lissafo. Amma kuma bayan addu'ar, tunda Allah ya ce tashi in taimake ka ne, so bayan kuma addu'ar akwai abubuwan da kake buƙata ka yi ma domin ka tabbatar da cewa ka gudanar da jarabawa kai yanda ya kamata. So akwai bayan mutum da gaskiya idan ya kasance ka san kana da exam da take tunkaro ka, abin da zaka fara ƙudura a niyyar shine ka dinga yawan addu'a akai Allah ya baka nasara akan exams nan da zaka gudanar. Ya baka nasara, ya ƙara buɗa maka basira domin ka samu question ɗin a ce sun kasance sun maka sauƙin amsawa, sannan kuma ka samu ka rubuta ta da kyau, sannan kuma ka samu good results domin ci gaba da karatu ko kuma neman aiki. So a option paste a nan ne placing na kamar za ku ga a question paper suna zuwa da abubuwa mabambanta. Kamar yanzu a ɓangare akwai wajen abubuwa guda 15 da za ka ji dukansu, amma ba ana nufin cewa duka abubuwan ɓangarorin nan sai sun fito ba, a'a, sukan ɗauki wani su yadda wani a question ɗin ma fa. Kuma bayan kun san a question papers ɗin ma, a nan ma idan ka zo section na AC wanda za ka yi da karan kanka, suna ba da choice, za ka zaɓi wanda ya maka ne sannan ka yi. Ɗaya yawanci ake ba da option ko writing letter ko kuma dai wani haka rubutu, ko a ce summary ko kuma wani abu dai haka. Kawai option ɗaya za a baka a ce ka je ka yi ta fafatawa da shi. So za ku ga na firstly na ce gaba da choosing appropriate words, and za ka ji a cikin question papers an ce kai choosing appropriate words, wato ma'ana ka zaɓi kalmar da ta dace ka cike gurbin da ya dace a cikin questions paper ɗin, ko in ce a cikin question ɗin nan da aka baka. Idan aka baka question paper, ka zo ɓangaren section ɗin da ake magana akan cewar ka zaɓi kalmar da ta dace ka cike ta a gurbin da ta dace. Me ake fuskanta a wannan ɓangaren shine Kaga za ka ga an baka questions, sannan a ce ka cike ta da gurbin da ya dace, ka zaɓa ka cike da gurbin da ya dace. Amma kuma matsalar da zaka fara fuskanta shine baka da confidence, ko kuma ka rasa ma wacce word ɗin ce za ta kasance ita ce kalmar da ta dace. So yanzu zan ba da shawarwari da abubuwan da suka kamata. Abubuwan da suka kamata idan kaga an ce "choose the appropriate words", wato ma'ana ka zaɓi kalmar da ta dace, wacce ita ta dace ka sa a wannan gurbin gurin. To a nan za ka iya ganin question ta zo maka da wani rikita-rikita. Wani kalar rikita-rikita da za ta iya zo maka da shi shine za ka iya ganin ga baki ɗaya kalmomin da aka bayar duk za su iya shiga wannan gurin, duk za su iya shiga wannan gurbin, kuma sentence ɗin ya bada ma'ana yadda ya kamata. To me matsalar idan ka ga haka? To idan ka ga haka, ɓangaren da ake so ka tafi shine ɓangaren grammar. Za ka ga su kalmomi kamar yadda na bayani akan me synonyms. Ok, na tuna, ba anan ne bayani akan synonyms ba, a WhatsApp channels ne. So saboda haka su kalmomi za ka iya ganin duka ma'anar su same ne, amma kuma da kwai bambanci idan aka zo cikin grammar ɗinta, aka zo farɗe ta, za a yi mata tiyata a ga duka me take iya ɗauka, a wannan guraben ya kamata ake iya amfani da ita. A nan za ka ga difference ne, sai ka ga waccan a iya ɓangare kaza ake amfani da ita, waccan ita ma a iya ɓangare kaza ake amfani da ita. To a nan ake faɗuwa. So za ka ga an baka sentence, an ce ka cike shi da kalmar da ta dace, sai ka ga kuma kowace kasa a matsayin ka fa na ba wai baka san, baka iya Turanci ba, baka fahimci question ba, a matsayin ka na ka fahimta din ma, sai kaga ai duk kowa din da kasa sentence din zai bada ma'ana yadda ya kamata. To amma kuma wallahi kawai kana sawa mistake, zaka ga an baka fail. Saboda me? Kawai zaka duba ne kai nazari, kalma kaza a iya guri kaza da guri kaza kawai ake iya amfani da ita, kalma kaza da kalma kaza a iya guri kaza ake iya amfani da ita. To wannan difference din ake so ka tsame, ka tsamo kalmar da take wacce ita ce jigo, ita ce ta kamata a sa a wannan gurin. Kun fahimta? To idan kawai da an ce "choosing the appropriate word", wannan ake nufi. Kada ka je ka maka kowace word. Idan ka ji cewar kawai ai kowace word ma za ta hau gurin, kawai sai ka zaɓa ka ciki a cikin waɗannan da yawa. A'a, ana so ka binkita grammar point ɗinsu duka, ka duba all possibilities ɗinsu na etymologies ɗinsu. Wato idan aka ce etymology shine ilimin sanin possibilities na meaning ɗin kalma, wato ma'ana ka san iya capacity ɗin word, wato ma'ana iya power ma'anonin da take iya ɗauka. To wannan ake so ka binkita, sannan kuma ka tsamo a ɓangaren da ake amfani da ita, shin wannan shine right place ɗin da ya kamata ka sata? Idan shine yes, sai ka sa. So apart from choosing appropriate word, mun gama da bayani akan yadda za ka yi choosing na appropriate word a question papers idan ka gani. Za mu tafi kuma gaba. Na gaba kuma shine gaba test on oral. Yawwa, shi ma za ku ji an zo paper question section ne shi ma mai zaman kansa, ko in ce paper ce mai zaman kanta ita ma ce za ku shiga bayan kun ɗan dawo hutu. Za ka ji an ce ga ɓangaren test on oral, wato ma'ana checking pronunciation. Za a zo kan ɓangaren pronunciation. Mutane suna ta kuka da matsalar pronunciation. Wane yana cewa ina da matsala da pronunciation, ina da matsala da pronunciation, ban san yadda zan yi kaza ba, ban san. Wallahi wannan ɓangaren yana da ɗan rikita-rikita da kyau, mai ruɗarwa sosai. So in ji an faɗa, za a faɗa miki solution, ba wai iya wahalar za a faɗa ba. To saboda haka ku dinga following kawai yadda ya kamata. Sannan kuma dan girman Allah, dan Annabi, kun san wannan bidiyon wallahi zan in yayi na bi izinin lahi na solution ga baki ɗaya na question papers da ake tambaya. Na riga na gama arranging din kuma. Saboda haka dan Allah ku taimaka da sharing da kuma liking din bidiyon, saboda ya gamu da mutane da yawa su amfana kafin JAMB ta zo, kafin WAEC a zo ta kan English, ko kafin a zo kan ita ma NECO din gabaki ɗaya, mutane amfane su sosai yadda ya kamata. So idan an zo test on oral, da zaka fahimta yadda zaka je test on oral, zaka ga an kawo maka what matsalar ne duk idan na nuno muku paper, saboda already na waro question papers, kun gan su kili ga su nan. Question papers ne na English gabaki ɗaya nan da kuke ganin su, guda kusan shida na waro. Duk ne bincike na cuso duk question ɗin da ake ɗebowa a cikin question ɗin papers ɗin da ake yi a NECO ne wannan, saboda ban participating a WAEC ba, ni ma ina so dai na yi. So saboda haka waɗannan duk na yi bincike a kansu, na tsebo muku duka irin topic topic ɗin da ake zazzaƙulowa a tambaya a ciki. Idan kuka yi following Har zuwa ƙarshe za ku ji an warware muku zare da abawa. Daga ƙarshe kuma zan dinga haɗa bidiyo akan ina zaɓo question da amsar da kuma bayanin yadda irin question ɗin take. Bayan wannan live video ɗin, za mu dinga sakin bidiyo sosai akan yadda za ka dinga solving ɗin irin questions ɗin. So saboda haka rubutun ba zai fito ba in na nuna muku, da na dinga nuna muku shi a zahiri kun gani a jikin question papers ɗin. Amma haka dai a ci gaba da following test and oral, zaka ga kalmomin already duk kusan furta sun. Idan ka gwada furta a karan bakinka, zaka wa iri ɗaya ne. Idan ka zo furta a bakinka, zaka yi practice domin kai choosing the right word din, kai zaɓi kalmar ta dace, sai ka ga kuma ai already kamar duk furta sun ma the same ne. A'a, ba the same bane ba, akwai different gaskiya, saboda shi ilimin pronunciation yana da matuƙar ruɗani sosai. Saboda haka abin da kake bukata kai gaskiya game da pronunciation, ni yanzu a gaskiya dai abu na farko da zan ce shine yana buƙatar natsuwa. Sannan kuma idan za ka yi test on pronunciation, ka zaɓi kalmar da ta dace, ba wai yi za ka yi faka-faka kamar inda kake magana ba. A'a, kawai idan kana so ka yi, za ka yi a hankula ne, sai ka ji sound ɗin yana fita. Kamar idan za ka ce "put", dan say "put" ka da gudu, ka ce "put" da gudu, a sai dai ka ce "put". Idan za ka ce "go", dan say "go", sai "go". Kamar za ka ce ba, za ka ce ba, ka ce ba. Kawai ba irin magana za ka yi normal ta magana ba fa, a hankula za ka dinga gwada ta. Kuma kada ka cika yin ta a hankula, saboda duk idan kai mistake, ko iya kai mistake, to pronunciation din bata za ka yi, za ka furta ne ba daidai ba. Amma ni kuma gaskiya abin da zan iya cewa a game da pronunciation, na yi bidiyo har guda 20 waɗanda na koyar da yadda ake furta kalmomin Turanci, kuma ban yi amfani da waɗannan sarƙaƙƙiyar wahalar nasu ba ne. Saboda haka a cikin course ɗin nawa akwai little, za a iya samun little errors, saboda wajen furtawa ni na yi amfani da wasu dabarar da na yi amfani da su ne wajen domin na koyar da mu Hausawa su ji sauƙi, ba tare da suna irin ana nuna musu wannan wai a a a ɗin nan, ba irin wannan abin ne ba. Na yi shi ne in briefly kuma in shortly, na yi shi da dabara a Hausance da yadda ya kamata. Saboda haka duk wanda yake son wannan course din na pronunciation din da na guda 20, bidiyo 20 din da na yi Turanci, a jikin comment zai iya rubuta comment shi ma akan cewa ina so. Idan na gama live video, zan tura ma da link din videos guda 20 din nan, zaka gan su kawai sun yi placing a YouTube channel ɗinmu, sai ka je ka kalle su. Bi iznillahi kana gama kallon su, wallahi they will be very helpful to you, za su taimaka maka sosai wajen bangaren pronunciation. Idan kana jin wai baka iya karanta Turanci, duk waɗannan videos din za su taimaka maka haka kamo ka gane cewar yadda ake karanta Turanci. Wasu da yawa suna cewa wai ba a iya koyarwa, so kan san cewa kowa da basirar da Allah ya masa. Amma ni dai na iya yi na yi iya bincike na da basira ta, na yi amfani da wannan damar domin sharing knowledge ɗin da basirar da Allah ya baka, na haɗa bidiyo akan yadda ake koyon karatun Turanci, yadda zaka dinga karanta kalmomi kenan, shine bangaren da already da ake ta pronunciation. So na yi wannan videos ɗin guda 20, na sa shi a YouTube channel ɗina. Ka ko bayan ba raina, mutane za su yi ta amfana da shi bi iznillahi. Duk mai son shi wannan bidiyon, na ga muku yi comment da cewar yana so. So saboda haka ni kuma zan tura masa da link ɗin bayan na gama yin live video ɗin. To mun gama da ɓangaren pronunciation, na gaya muku yadda ake yi. Wajen practice ɗinsa, kada ka cika faɗa da gudu yadda kake normal magana, sannan kuma kada ka cika faɗa a hankula. Wannan shine hanyar da ake yin test na pronunciation, domin ka yi practice ɗin furta kalma, ka zaɓi kalmar da ta dace ɗin da ake so, ka nemo wannan sound ɗin gurin ɗin. Already idan ka je ka kalli waɗancan bidiyon, za su taimaka maka. Sai kuma passage ba. Already a English a exam muna da reading passage, kowa sani ko. So a ɓangaren reading passage shi ma yana da nasa damuwar gaskiya mai ƙarfi. Reading passage, wallahi idan kana jin Turanci, is so simple. To dole kana buƙatar ka iya Turanci, ka iya magana da sauri, kuma saboda ka iya karatun Turanci da sauri da sauri. Saboda yayin da kake karanta passage, gaskiya kun san cewar time ake bayarwa, za ku ji an ce minti kaza, minti kaza ne kowane paper an gama ta. So wani invigilator ɗin gaskiya ba zai ƙara ma lokaci ba, wani invigilator ɗin kuma zai iya ƙara ma time enough har ka gama. So abin da ya kamata ka yi a nan shine, idan ka ga wai an zo ɓangaren reading passage, kai ƙoƙari ka karanta wannan passage ɗin short short, ka karanta shi a hankula.
A hankula da gudu da gudu. Ka tabbatar dai kana karanta kuma kana fahimta abin da ka karanta, amma kada ka yi sanya da yawa, zai ɗauke ka lokaci. Bayan ka san in ka gama karantawa ɗin, kana karanta kana tafiya da fassara. Bayan ka gama, zaka ga ce zaka zo ka amsa question ɗin da suke under wannan passage ɗin, saboda duk bayan passage ana ba da question. Abin ta'azzara ma yake yi yanzu. Question ɗin da suke kirkirowa daga cikin passage ɗin da suke kawowa, wallahi sai su zaɓo question kusan 20 ma a cikin passage yanzu ko sama da haka. So saboda haka kana da buƙatar gaskiya wajen passage ma, reading passage ɗin da ake bayarwa na exam, ka mai da hankali sosai wajen karanta sa da kuma zaƙulo amsoshin da suka dace. So saboda haka bari mu ci gaba da matsawa kuma. Bayan mun yi jumping, mun gama da reading passage yadda za ka yi shi. So saboda haka za mu tafi summary. Summary gaskiya shi ma ana cewa summary, shi ma already summary yana fitowa a cikin questions. Wallahi ka tabbatar ka tsaya ka kalli live ɗin nan har ƙarshen sa. So saboda haka za ka yi da na sani idan ka wuce shi. Kuma sannan bayan an gama, still ka adana wannan link ɗin bidiyon, wataran zai ma amfani ko zai yi wa ɗan uwanka amfani, saboda duk abin da za a faɗa nan gaba za ka tuna da shi, za ka ce na faɗa maka. To summary, yadda ake summary shine ana amfani da ɓangaren hanyar summary ne. Za ka ji an ce za a baka passage, za ka ga an yi rubutu mai yawa, ya ce so ake kai summarizing ɗinsa. Summarize, from the word summary aka ce summarize. So wato ma'ana ka takaita shi, ba ka takaita wannan rubutun daga wannan mai yawan ya dawo kaɗan, shine summary. To ɓangaren summary, idan aka baka a topic ɗin, a ba topic ba, idan aka baka passage ɗin da ake so kai summarizing ɗinsa, idan ka karanta shi ka karanta shi, abin da ake yi zaka duba, zaka ga yawanci duk sun yi amfani da simple simple words ne a cikinsa. Wato ma'ana shine a ɓangaren Turanci muna iya kiran shi da indirect speech. All ana amfani da yawanci indirect speech ne a reading a wannan topic. Abin da ake bayarwa, ana bayar da wannan labarin ne ta hanyar indirect speech yawanci. Sai ka ga rubutun ya yi yawa, amma kuma za ka iya summarizing ɗinsa daga wannan yawan nasa ya dawo rabin yawan wannan da yake, ko kuma ya dawo kwatar sama. Yanda za ka yi shine za ka yi amfani da word word ne guda biyu, a word word biyu ko uku uku, kawai quoting quoting ɗinsu. Ta hanyar me? Ta hanyar hash word da muke kira hash word. Su ne manya-manyan word ɗin Turanci. So saboda haka shi yasa ko kana learner a matsayinka na mai tafiya da karatu, in dai karatu kake kan yi kana learner, to yana da kyau ka dinga sanin hash word, saboda idan ka zo exam irin na summary ɗin nan. So saboda haka idan ka zo irin ɓangaren summary ɗin nan, kana buƙata a ce kana da hash hash word ɗin nan, saboda zaka ji an ce kamar very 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 hungry. Ba da muna da word ɗin da ake cewa very hungry, tana nufin starving. Starving tana nufin very hungry. So sabi maimakon ka ce wannan very hungry din, sai ka ce kawai starving a gurin, ka rage shi kenan. To haka haka ake amfani da waɗannan word word din wajen quoting quoting din su a summarizing din passage din da aka baka, aka ce kai summary din sa. So ta wannan hanya ake irin wannan word word din da ake kawowa guntsul guntsul su, zaka nemo hash hash word din da suke ɗaukar guda bibiyun nan, kamar word din da suke very kaza, very kaza, very kaza kaza, very kaza tana nufin kaza, very kaza tana nufin kaza. Irin waɗannan word din zaka dinga applying, kana quoting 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 din su, kana sassawa, zaka ga rubutun ya dawo rabin sa idan ka summary din shi. So saboda haka wannan shine hanyar da ake yin summary. A shi ma ina fatan yanzu mun gama da solving din matsala akan summary. Letter writing, ɓangaren letter writing ma gaskiya kun san shi ma yana da matuƙar amfani, kuma mutanenmu da yawa kuma ba sa iya rubuta letter. Ayya, oh my God, an bani letter kuma sannan ban iya rubuta letter. Kuma ku sani fa, wannan letter writing ɗin nan da ake yi, wallahi ya fi komai sauƙi. Ko me ake so ka yi, ka sani cewar idan baka iya ba ko kuma kana so kai bajinta, za ka rubuta letter, kai rubutu mai yawa. Dukkan letters ɗin da kuka sani, muna da formal letter, informal letter, semi letter ne ko? So waɗannan letocin guda uku, ko waɗanne tana da sharuɗanta. Da kawai letter da idan kai rubutu da yawa ba za a karanta ba. Kaga kamar yanzu idan ka yi wa ɗan uwanka letter, za ka iya rubuta masa, in ka ga dama ka cike please ka shafinta, ka ƙara juyo baya ka cike. In ɗan uwanka za ka rubuta ko abbanka ko kuma mamanka ko kuma wata, duk za ka iya. In ɗan uwanka ne ka rubuta mashi wannan mai yawan san ranka. Amma kuma yayin da ka ce za ka yi fa wacce za ka tura ta ga government ko kuma wani dai higher rank na wani babban matsayi wanda yake ya taka wani matsayi, ba wai dan ba ya shafi alaƙar dangi ba ne ba, kamar principal ɗin makarantar ku, chairman, shugaban ƙasa, gwamna, duka ne wasu masu mukamai, ba iya na gwamnati ba. So waɗannan su gaskiya ana yin shi in brief ne, kaɗan ake yi. Idan kai masa wannan mai yawan, wallahi ba zai tsaya kan a inda ma doka ta ce shine shi yana kan aikin sa, yaushe zai baka time har ya karanta duka waɗannan rubututtukan? Shi yasa ake yin shi in short. Za ka ga yawanci duka fa body of the letter din za ka ga baya wuce layi uku zuwa hudu. Wallahi za ku ga layin ya tsananta da yawa, ku ga an yi layi shida fa in dai body of the letter, main body of the letter na wannan wacce ake tura zuwa ga manyan mutane masu mukami. So ba a yin ta mai yawa. Greeting, main body, concluding, duk za ku ga short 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 ake yin shi, shikenan. Kuma da zarar kayi, za a maka maka good. Abin da ake so ka kiyaye a nan, bari na faɗa muku, shine idan za ka rubuta letter gaskiya exam, abin da yake kake buƙatar ka mai da hankali ka tabbatar ka yi shi da kyau shine ka tabbatar da address. Address ɗin nan da kuke raina, address ɗin nan, address of the writer and address of addressee ake ce akai. Addressee shine addresser da kuma addressee. Wato addresser shine kai mai rubuta, addressing kai mai rubuta na ake rubuta shi a nan hannun, a can sama, a nan hannun namu, a nan hannun. To shi wannan ka tabbatar da cewa wannan rubutun ka tsaya ka yi wannan address ɗin yadda ya kamata. Sannan shi kuma addressee shine address ɗin wanda zaka kai wa ya karanta. Addressee shine wanda ake rubuta a wannan hannun, a nan hannun da ku ga an sa "Dear Sir" ko "Dear Madam". Amma a ƙa'idar yanzu normal English an ce gaskiya don sai "Dear Sir". Idan ka san sunan mutum ko rank ɗinsa, kawai shi ka rubuta, kamar "Dear Aminu". Idan kawai ɗan danginku ne, za ka rubuta "Dear Amin", ko kuma idan ka san cewar chairman ne, "Dear Chairman", ba ka ce wani "Dear Sir" ba, ko kuma "Dear Gwamna", "Dear kaza". Kawai haka ake yi yanzu a zaman a yanzu normal letter din. Ok, so yanzu na gaya muku abubuwan da kuke buƙatar ku kiyaye. Ku kiyaye address gaskiya yadda ya kamata, sannan greeting ɗinku ya fito sosai. Main ba a wannan main body ɗin na letter gaskiya shi fa ko ba wanda yake la'akari da shi. Abin da za a duba kawai shine yanayin mechanical accuracy da ake cewa mechanical accuracy, sorry, su ne ma ka'idojin rubutu, shine use of tenses, yadda kai amfani da tenses ɗinka a ciki, yadda kai construction ɗin statements ɗin duk da ka rubuta a ciki, yadda ka haɗa jimlolin, shi za a la'akari da shi. Ba wai lallai sai ya biya duba word by word ya fassara ba, a'a, duk ba a wannan. Kawai za a tsaya a ga rubutunka ya fita ya yi kyau. Yes, ya yi kyau. Sannan address ɗinka ka yi mai kyau? Eh, ka yi mai kyau. Sannan conclude ɗinka ya fito, ƙarshen rubuta, ƙarshen rufe letter ka ya yi kyau? Eh, ya yi kyau. Wallahi kawai za ka ga mutum ya sa maka good kuma ka haure shi kenan. To wannan shine game da letter writing. Sai kuma ɓangaren emphatic stress. Taɓijan an zo gurin da wani yanzu nan nake cewa friend ina, ka san emphatic stress da ina duba wallahi gabaki ɗaya. Ina kuke JAMB candidate? Wallahi JAMB candidate, you must learn emphatic stress. Gaskiya gani nake bayan da za a yi kaje yin JAMB emphatic stress bai fito maka ba. Matsalar da aka samu kuma daga gare ni shine ni a ɓangaren emphatic stress gaskiya ni ma na ɗan mamanta shi. Amma kuma already kamar ina ce muku zan biyo one by one na je na duba sa na dinga muku lesson a kansa, ina sakan muku a wannan page ɗin nawa. To zan yi ƙoƙari na je na ƙara binkito emphatic stress ɗin. Emphatic stress shi ma wata hanya ce, ɗan uwan stress ne, amma kuma ba stress ɗin bane ba, ta cikin wani salon ya zo daban, shine ake kiransa da emphatic stress. Gaskiya shi ma yana fitowa. A yanzu da na faɗa, idan ka san da kai wani gwani iya turanci kuma kai ka san JAMB candidate ne, to zaka iya zuwa ka tambayi wani ka ce, "Dan Allah, ya za a koya maka emphatic stress?" Zai koya maka a rana ɗaya, za ka iya naɗe shi, duk ba shi da wani wahala. Shi ma kamar su synonyms da antonyms ne, za ka wuce su ba wani matsala. So abin da ya kamata a yi shi emphatic stress na bincike a cikin kawo muku lesson, insha Allah zan kawo kansa, zan yi muku shi na sake shi. Saboda haka yanzu da saboda na manta sa, ba da damar da zan muku bayani sosai a kansa. Saboda haka za mu tafi ɓangaren kuma za ku ji maimakon a ce muku ku zaɓi kalma, za ku ji maimakon a ce muku kai choosing na synonyms ɗin word, kai choosing na synonyms ɗin word, ba za ka ji an ce maka haka ba, sai dai ka ji an ce "the nearest in meaning".
That nearest in meaning, nearest zaka gani in italic ma, zaka ga yawanci sun ce italic meaning, nearest in italic meaning. Za ku ga yawanci sun placing a gurin, maimakon kaji an ce choosing the opposite of synonyms of the of word kaza, ba za ka ga haka ba, sai dai ka ji an ce the nearest in italic meaning. Wato ma'ana ana nufin dai kawai ka nemo synonyms, ka nemo wacce ma'anarsu ta zo iri ɗaya da wannan kalmar da za a baka. Shi ma wannan yana da salo guda biyu. Yanzu da nake ƙara binkita question papers ɗin, naga yana da salo guda biyu gaskiya. Akwai wannan word za su baka, wani kuma statement za a baka. So a cikin statement ɗin akwai wasu word guda biyu waɗanda su ne ginshiƙin wannan statement ɗin naka. To a ciki waɗannan word ɗin da suke ginshiƙin statement ɗin, ana so ka nemo opposite ɗinsu guda ɗaya a cikin option ɗin da aka baka. To waɗannan a cikinsu za ka zaɓo wacce ta yi covering ɗin waɗannan two main word ɗin na ciki a wannan statement ɗin da ake so ka nemo synonyms ɗinsu. So saboda haka shi ma akan shi za mu making bidiyo a kansa na wannan nearest in meaning ɗin, wato opposite synonyms kai. Synonyms kowa ya sani. Yanda kuma shi kuma zaka gane synonyms questions, yanda zaka zaɓe shi shine yayin da ka zo kana kallon synonyms ɗin, an ce ka zaɓi synonyms ko nearest in italic meaning ɗin, kamar yadda na faɗa, zaka duba ne ka gani cewar ya question ɗin take. Na san amsar, na san kalmar da aka bani. Da Allah liking, kada ku dinga manta da Allah da sharing saboda reaching the more people, kamar yadda na faɗa, kuma a daure a kalla saboda a wuce gurin gabaki ɗaya. So idan ka duba questions ɗin da aka baka, sai ka duba ka gani wannan word ɗin da ake so ka nemo synonyms ɗinta, ka san ma'anarta? In dai ka san ma'anarta, to masha Allah, an zo gurin. Dama su ake dama abu na farko ka fara a ce ka san wannan kalmar da aka baka, aka ce ka nemo word ɗin da take synonyms ɗinta ce. Idan ka san ma'anar wannan word ɗin, to alhamdulillah, kawai za a tafi deep ne. Sai ka je kan waɗannan option ɗin da aka baka, za ka je ka duba word kaza na santa, word kaza na santa, word kaza na santa, kuma duk ba ta matching a matsayin synonyms ɗin wancan word ɗin da aka ce in nemo synonyms ɗinta ba, amma kuma ga ta ƙarshe nan ban san ma'anarta ba. To saboda haka wannan wacce baka san ma'anar ta ba, tunda waɗancan duk ka san ma'anonin su kuma ba su zama a matsayin synonyms ɗinsu ba, to ita za ta kasance wannan amsar questions ɗin. Kun ga hanya ta ɗaya kenan da zaka amsa wannan synonyms ɗin. So idan kuma ka zo nan ma option na gaba, gaskiya already yawanci a inda ake shiga da waya exam ɗin NECO ko WAEC sun fi yawa gaskiya akan inda ake hanawa. Idan ma ba wannan, kawai za ka yi faka faka ka zaro waya ka danna waya, ka danna ka ga ma'anar kalmar da aka ce ka zaɓo synonyms ɗin nata, me ma'anarta. Kana ganowa, yawwa, to sai ka dudduba option ɗin. Bayan ka dudduba option ɗin, sai ka gani ka zaɓo wannan. Shi ma duka waɗannan word ɗin da aka baka option ɗin su ma, idan ka ga sun yi confusing naka, kawai za ka daddanna ka nemo ma'anonin su, shikenan, kawai sai ka ga ka fitar da abaka da karan kanka. So sai kuma ɓangaren stress. Stress, what is stress? Wato ma'ana shi stress wata hanya ce da ake furta yanayin yadda ake furta word, yanayin yadda ake furta word, yanayin yadda ake furta ta, ba irin na pronunciation ba, a'a. Muna da wani da muke cewa ɓangaren syllables, shi kuma shine gaɓoɓin kalmomi, gaɓoɓin kalmomi masu gaɓa ɗaya, gaɓa biyu, gaɓa uku. Shine kamar ka ce father, father, wannan shi ma syllables ne mai tana da two bisyllables kenan, yana da bisyllable. Monosyllable shine mai guda ɗaya, kamar ka ce mai cat, kalmar cat gaba ɗaya ce, cat, da kuma rat gaba ɗaya ce. To waɗannan su ne monosyllable, wato ma'ana masu gaba ɗaya. So kamar kalmar father, mother, gaba biyu, waɗannan su ne muke kira da monosyllable masu, sorry, bisyllable words, su ne masu gaba biyu. So haka akwai da syllable ne ko tri syllables ne, akwai su dai da yawa gaɓoɓin da suke. So idan ban manta ba, akan ina muka tsaya? Aiwa, stress. Yanda shi kuma stress yake, kamar shi ne yanda ake magana, inda ake ɗaga sound a kalma, kamar kalmar ka ce communication, irin wannan abun fa ake so, shine stress ɗin da ake so ka nemo na ainihin word. Kamar conversation, kamar kalmar education. So irin wannan gurin da ake ɗaga murya da gurin da ake saukewa, waɗannan su ne muke nufi da ɓangaren da stress.
Yanayin ƙarfin furta kalma, inda ake ɗagawa da kuma inda ake saukewa. So shi ma gaskiya yadda ake buƙata shi ma wajen practice ɗin shi, kamar yadda ake practice ɗin speaking pronunciation ne domin ka fitar da word ɗin da ya kamata. Shi ma a hankula za ka dinga furta ta, za ka ji gurin faɗa kai karan kanka, ko da baka san cewar a guri kaza ake ɗagawa ba, saboda za ka iya bincike ka san cewa guri kaza ne ake ɗagawa a wannan magana, guri kaza kuma ba a ɗagawa, ba a ɗaga sound. So za ka iya idan ka furta za ka ji wani gurin a furcinka wannan gaɓar ta fi ba da ƙarfi wajen magana. To sai ka sa za a baka option a ce A guri kaza, sai su mishi tick, B guri kaza, sai su zaɓi wani ɗaya gurin da ba can gurin suka yi tick ba, gurin da ake ɗaga a haka har ka zaɓi gurin da ya dace. Shi ma already zan yi place, zan yi bidiyo akan irin wannan shi ma domin dai a amfani. Amma yanzu dai da na ƙara bayani shi ma zai taimaka, shi yasa amfanin bayanin kenan. Sai kuma choosing the word that so opposite in meaning. So shi ma already, sai kuma word ɗin da aka ji an ce "choose the word that opposite", za ka ga sun ce in italic meaning. To haka take zuwa a JAMB da NECO da WAEC duka. Za ka ji an ce ka zaɓi wacce take opposite, za su ce su kuma nan ba su ce antonyms ɗin ba. So tana nufi, ana nufin ka zaɓi antonyms ɗin wannan word ɗin, wato ma'ana kishiyarta, kishiyar wannan kalmar za ka nemo idan ka ji an ce opposite in italic meaning. Wancan sun ce in nearest meaning, wato ma'ana wa synonyms. Shi kuma wannan in opposite in italic meaning, wato ma'ana ka nemo antonyms ɗinta, wato shine opposite, kishiyarta. To yayin da shi ma za ka yi kamar yadda za ka zaɓo question ɗin wannan synonyms ɗin ne da na baku shi ne. Idan ka duba kawai ka question an ce ga kalmar da ake so ka zaɓo opposite ɗinta, ka ga cewa wannan kalmar eh ka santa, ka ci sa'a, eh ka santa. To za ka tafi ka binkita, ka binkita, ka ga ina ne kuma a kalmomin nan da aka baka wace ce za ta yi daidai da wannan option ɗin, sai ka yi ƙoƙari sai ka zaɓo. Kamar idan ka tuna na baya shi ma, idan baka tuna ba ka je ka daɗa bidiyo bibiyan na baya, sai ka ji me na ce, hanyar da na ce da ɓangaren synonyms. To again, yanzu za mu pushing forward abubuwan da suke sharuɗa. Duka wannan bayanin da na yi muku abu ne mafi sauƙi ga ɗalibai ga baki ɗaya, saboda kamar yadda na ce Najeriya ƙasar mu ta gado. Gaskiya akwai hanya mafi inganci. Dokokin yadda zaka gudanar da exam ɗinka yanzu zan faɗa. Yadda zaka gudanar da exam ɗinka shine, shi sa da na ce ba zan yi live ɗin nan ba saboda ina mura, ina tari. So yadda za ka bi ka tsara question ɗinka shine, kana jin cewa ka iya turanci, wato exam ta zo za ka yi mata ɗibar karen mahaukaciya. No, you have to be very careful. Question sa'a ce, sannan kuma duk ilimin ka wani sai ka ga daƙiƙi na ajin ku ya haure. Me yasa haka take faruwa? Akwai, yanzu zan faɗa muku dalilai da yasa hakan suke faruwa. A makarantu da yawa tuntuni malaman suna zaɓa, suna samun haɗin kai da waɗannan invigilators ɗin da ake kawowa, sai su yaga musu wani abu, sai su ba da dama a sato muku amsa a baku. So abin da nake baku shawara a kai shine, yayin da ga an zo ana baku wannan amsar, just kawai kar kai wasting na tunanin ka, kai wasting time ɗinka. Kawai duk abin da ake faɗa kawai zaka iya bin rububi ka kwafi. Amma abin da nake ga akan na farko shine ka dage da addu'a, ka dage da addu'a, don addu'a ita ce fawa komai da komai. Abin da ya kamata ka dage da addu'a. Amma in duk aka zo za a baku ma'ana, especially wannan objective ɗin nan wanda za a baku option a ce ta ɗaya A, ka zaɓa A B C A B C A B C, wannan answer sheet ɗin, ko da idan kai zaka amsa da karan kanka, shawara, idan ka zauna kana ganin cewa duk ka san waɗannan amsoshin, ka san right, duk ka san wanda suke su ne daidai, to ka dinga yin tick a iya question paper. Kada ka yi a cikin wannan answer sheet ɗin, ka samu pencil ɗinka ka ce za ka cike. No, you have to stop and listen. Idan an zo baku amsa kawai ka bi, kai ma ka yi tick, ka bi rububi, domin yawanci already ana placing, ana posting ɗinta a social media wannan amsar question ɗin. Saboda haka kowa yana ɗauka ya yi amsan ne. Shi yasa su ma kansu, saboda sun san cewa yawanci kawai sata ake ko ai kwafi kwafi kawai, ba tsaya suke su karanta wai duk wai amsoshin da kuka bayar ba. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da nace kawai idan kun ga ana baku amsa kuma ku bi rububi ku yi. Kada ka ce za ka yi amfani da basira wai kai ka iya meye meye, ka tsaya ɓata lokacin ka a banza ko time yayi ba ka gama ba. Kawai ka bi abin da aka rubuta, kai ma ka rubuta. Abin da ya fi kamata shine ka tsaya kai rubutu mai kyau, Tsaya ka tabbatar ka yi rubutunka mai kyau, yawwa, yanda ana ganin sa kawai dai zai iya karantuwa, zai karantu tsaf tsaf abinka. To shikenan, insha Allah da kuma ƙarfin addu'a sai ka haure. Amma in dai an zo za a baka amsa, to kawai kada ka tsaya wasting na tunaninka, kawai ka bar rububi ta ɗaya kawai kai ma ka cike kawai, ka ciccike kawai. Idan ma ta rubutun ce an zo, mistake ɗin da ake yi wajen copy rubutun nan shine kada ku zo ku dinga copy the same. A kamar yanzu an zo an ce muku ta ɗaya A B, an rubuta muku question kaza a cikin waɗannan na rubutun da za ku yi da kanku. To sai idan aka rubuta muku question ɗin, abin da za ku yi shine idan ni na zaɓi question 3 zan ansa, to kai sai ka amshe question 4. Ai ana ba da wannan option ɗin. To amfani za ku yi da wannan basirar. Su ma kansu masu bayarwa suna ba da, idan an ce question uku za a amsa, za su iya rubuta amsa guda ta question shida a allo, saboda wasu su yi wannan su zubar da wannan, waɗansu su yi wannan su zubar da wannan. To wannan shi za ka yi. Idan an zo ɓangaren Romans, idan an ce za a irin question ɗin nan mai 'ya'ya ce, so idan wannan shi kaza ya sa a Roman 1, so kai a Roman 3 ka je ka ɗauko wata aka sa a Roman 5 ɗin nan ka sa a Roman 1 ɗinka. Ku je dinga ɗan differentiating ɗin waɗannan amsar ɗin, kada su zama all the same. Kawai arranging ɗin ya biyo tsari kamar yadda aka rubuta a allo, kuma ku rubuta kowa a haka, ku dinga ɗan bambantawa. Kada mutum ya yi saurin yin submitting questions ɗinsa. Idan yayin da kaga kana cewa ko da yi kai ba wai amsa aka baku ba, kana ganin cewar ka iya ka gama da wuri, kada kai saurin submitting ɗin question na amsa ka je ka ba wa invigilator wai kai ka gama ka fice. No. Wannan magana da nake ina yi ne akan idan in case ba a baku amsa ba, kai da karan kanka. Kada kai saurin ba wa invigilator wannan question ɗin naka ka fita wai kai ka gama. Ka tsaya ka daɗa dubawa da kyau, ka ga ina ne kake buƙatar gyara, ka ɗan gyara, ina ne ka yi mistake ka gyara. Saboda haka kada ka sake ka ce lallai kai sai ka yi first submit. Ka yi ko da kai ne na kusan ƙarshe, in dai ba ƙin submitting ɗin aka ba, fine, alhamdulillah. Ka tsaya ka tsara a baka yanda ya kamata, shine ba ya zancen faka-fakan nan ba, aikin sheɗan gaggawa ba. So banda yin yawwa nan ma kuma already kamar yadda na faɗa ba shine banda yin gaban kai. Kada ka sake cewar wai kai gaban kanka, kawai ana kawowa kawai kai ka san amsa, kawai ka kama ciccike wannan amsa shi ɗin naka da pencil. A'a, ka jira idan za a zo a ba ka dinga amsawa a jikin wannan booklet ɗin naka da aka baka, ba booklet ba, sorry, wannan question papers ɗin, sai ka dinga yin tick tick a jiki. So idan ma ba a baku ba, kaga zaka already a can kayi tick ɗin amsoshin da ka zaɓa, kawai sai ka zo ka dinga cikewa. Idan kuma an zo baku, kawai sai ka rabu da wancan wanda kai, kawai ka burbubi, kai ma ka dinga rubuta kawai a tare a gama tare, a tare a tsira tare. Sai kuma wai kamar already na bayani na ce shine kada ka ce ba za ka yi copy ba, wai kai naka za ka yi, wallahi wahalar banza za ka yi. Allah na tuba, astaghfirullah. Kada ka sake ka ce wai za a yi ba ku amsa ka ce kai ba za ku copy ba, wai kana tsoron wai kada ai za a yi iri ɗaya, ya za a yi a ci. Kada ka ce ba za ka yi ba, kawai ka yi. Already na riga na ga muku dalili, kawai ka yi copy kai ma kawai ka bayar, saboda already ba a dubawa. In ga muku, ba duba ta ake a tsanake kamar inda ake duba irin terminal wacce ake yi ta gida ba, wato ma'ana wacce malamin ku zai zo yi muku irin ta canjan aji, ba irin ta bace ba. Kawai su kawai mamakawa suke yi kawai, ba zancen tsaya suke su karanta normal normal wall ta kace za su yi la'akari da duk an yi iri ɗaya, saboda haka kai ba za ka yi copy ba, kawai taka za ka yi daban. A'a, kawai ka bi rububi kai copy, ka je ka ta roƙon Allah, Allah ya sa a dace, kawai shine magana. Sai kuma ɓangaren, ina tunanin duka abubuwan da ya kamata already na riga na yi, amma dai again zan ƙara tuni shine yin rubutu mai kyau. Wallahi yin rubutu mai kyau a jarabawa ka shine power kusan yaƙini akan yin nasarar ka a jarabawa da ta shafi NECO da kuma WAEC. Amma kuma JAMB ba ruwansu da wannan, saboda already duk option ce ita. Ita JAMB question ɗinta kawai duk OBJ ce, amsa za ka zaɓa za ka dinga yi ka cike, option ne. Saboda haka kawai selecting za ka dinga yi kai, idan ka gama kai submitting. Ita ma ko da JAMB ɗin ka za ka je yi, shi ma kada ka ce za ka yi faka faka ka yi ka gama kai paste, switch off, kai submitting ɗinta kawai ka fice, kai ka gama, wasu ka gama lallatsa na'ura ka wuce. A'a, shi ma ɗin ko ka gama ka je kai ta scrolling kana duddubawa, wasu za ka ga cewa ashe guri kaza ba daidai ne ba, sai ka gyara, ashe guri kaza ba daidai ne ba, sai ka gyara. Saboda haka su ma waɗannan suna buƙatar time, ko bayan ka gama ka ɗan scrolling ka dudduba waɗanda ka amsa a baya, idan da gyaran da ka gani cewa ka yi ba daidai ba sai ka gyara.
A haka dai nake ganin cewar na kawo ƙarshen magana ta a game da exam. Duk maganganun da mutum yake buƙata ya ji game da yadda zai amsa exam, bi iznillahi ina sa rai na gama faɗa. Da haka nake cewa mun kawo ƙarshen wannan today live ɗin da za mu yi. So idan kana da question still a game da wani abun, za ka iya dropping a comment, ka sa ta a comment section ne. Kuma ko bayan kwana 3, nan da kwana 3, duk zan duba duk question ɗin da mutum ya yi, zan ba su amsa da yardar Allah. Na gode.